An ƙara da wato Senate, ko ce sanatoci ta Najeriya, musamman mutanen kudu, sun buƙaci wato da a kara state a wurarensu. Kuma sanin kanku ne cewa a Najeriya babu ne ta kai Arewa yawan jama'a, musamman a ce maka Kano ko irin Maiduguri haka ko Niger State. Su suke da faɗin kasa da za a ce suna da faɗin kasa da za a yi magana a kansu, in ma da ba su da kara state na ba su. To, mutanen kudu sun kawo maganan wato suna bukatan a kara state a kansu. Abun lissafi ne, in za ku yi lissafi shine lissafin su shine yanzu nan za a kara, aka kara ba su state a gona, misali a ce an ba ma Lagos, an kara musu state, za a raba Lagos ƙwaya biyu. Idan an kawo kuɗi na budget, kun ga za su ba su kuɗi guda biyu kenan, sun ci riba. To, shi yasa su ma mutanen Kano suka ce su ma suna bukatan a raba Kano guda biyu. Kun ga muna da wato Kawu Ismail da kuma Jibrin Barau, wanda yake APC da kuma wanda yake NNPP, that is Kawu Ismail kenan. So sun buƙaci wato ita ma Kano ba Kano kashi biyu, ita ma a samu cin gaba shi ma nan gefen. Saboda haka a gaskiya idan an ce abun zai possible a raba state waye da zama guda biyu, to is a welcome idea. A wani gefen abun ya yi kyau amma bai kyau ba, saboda zai bannan kuɗi kuma za lalata abubuwa da yawa. To amma ko a hakan bai ɓaci ba. Yanzu da raba kuwa Arewa ya kamata ita ma ita da yawa, ba zallan Kano ba, saboda ana bukatan cin gaba Arewa sosai. Ubangiji Allah ya sa a yi ta a gama lafiya. Duk da cewa ba mu da tabbacin wannan magana har yanzu, ba mu da facts, saboda an kawo maganar ne amma ba tsaya kanta ko ba, balantana mu san ina aka tsaya. Saboda haka muna tunanin abin zai possible kuma ba zai possible ba. Amma a manyanmu na Arewa, musamman wanda suke sanata, wanda suke Senate, please ku ba da himma a kai wannan abun saboda cin gabanmu na mutanen Arewa.